Ya halatta ka shafe wani abu a cikin hadisi. Idan za ka ruwaito hadisi, ba lalle sai ka ruwaito gaba ɗayan hadisin ba. Ya halatta ka ruwaito wani ka bar wani, amma fa da sharadi illam yuhillal baqi, idan wanda ka rage din ba zai ɓaci ba. Idan shafewar ba za ta sa shi wanda ka ruwaito wanda ka kawo ya zama ma'anar ba ta fito ba. Inda al'aksari wannan haka yake wajen mafi yawan malamai, yadda za a ci Buhari sau da yawa yana yi. Buhari yana aikata haka sau da yawa. A hadisi sai ya yanyanka shi ya fidda shi wajen waje biyar, hadisi ɗaya ne amma nan ga iyaka inda ya kawo, nan ga iyaka inda ya kawo, nan ga inda ya kawo. Haka yakan yi. Muslim shi a nan ba haka yakan bi ba. Shi Muslim ya tashi yakan kawo hadisin ne gaba ɗaya, da inda yake mahallin shahid da inda yake ba mahallin shahidi ba, duk sai ya hada ya kawo gaba ɗaya. To ka hana haka ga wanda yake ma'abucin tuhuma. Ba daidai ba ne wanda ake tuhumtarsa da cewa yana so ya kawo wata manufa tasa ya irin wannan, don ta ya shafe abin da zai zamo alaihi ya kawo abin da yake lahu, wato ya shafe abin da zai nuna bai da gaskiya, amma ya ta kawo abin da yake nuna ai yana da gaskiya. Idan ya aikata haka, to kai ya ce zai cika a wani wajen a tsoron kada a sifanta shi da ɓanna, ko kuma da ake tuhumta da cewa shi mai mantuwa ne, to shi ma dai ba daidai ba ne ya ruwaito hadisin da ya ruwaito gaba ɗayansa ba, dan kada ya zamo haka ɗin ta zamo ta ba da kafa a ga cewa eh lalle abin da ake zaton yana yi mantuwan nan haka ne, ko cewa ba mai kiyayewa ba ne, eh ai haka ɗin ne.
والخلف في التقديم في التصنيف يجري.
A wato saɓani a game da in mai littafi ya yanyanka hadisi, kowane babi ya kawo abin da ya dace da wannan babin daga hadisin, to yana gudana a nan ma shi ma dai akwai sabanin malamai. Akwai wanda suka ce ya halatta, inda za a ga shi Abu Abdullahi Buhari yana yi ƙwarai. Akwai wanda suka ce gaba ɗaya ba daidai ba ne, irin yadda za a ga Muslim yana yi.
وأولى منهم بالتخفيف.
Amma a nan ai ya ma kamata da a ce an sauƙaƙa. A wasu da yawa wanda a can za su ce ba daidai ba ne, amma a nan sukan sauƙaƙa, tunda dai to ai a wani wajen ya kawo ragowar hadisin, shi yasa ba a tuhumtar wani abu a ciki.
نعم. وهذا من اللحن.
Kai ɗalibin hadisi ko malamin hadisi, ka kiyaya daga yin banna a cikin faɗar hadisinka. Da abin da kake faɗa magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai banna kamar ka ce haka Annabi ya faɗa. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam ba mai banna ba ne, mafi fasahar halitta Allah ne gaba ɗaya.
أو التصحيح.
Ko ka juya wata kalma ka kawo ta bayan da take ba dangane da wato wasalinta.
خوفا من التفسير.
Dan tsoro, wato ko dangane da dugo, dangane da dugo, dan tsoron kada ya zamo ka musanya,
والتحريف.
ko kuma ka musanya dangane da wasali. Taharifi yana afkuwa ne a wasali, kamar inda yake da ɗauri a kawo shi da kisra ko a kawo shi da fata. Harafin da yake da ɗauri ne to a kawo shi da kisra ko a kawo da fata, ko kuma harafin da yake da fata a kawo shi da kisra. Shi ko tasifi yana afkuwa ne a harafi, kamar ya a mai da ita ba, ko nuni a mai da ita ta, to sai a ce an samu tasifi kenan, kamar yadda baitin mai badi'iya yake nunawa: hal man yafi wa yaqi in sahabu azali wa harafu wa ato fil kalmi fil kalimi. To tsakanin yafi da yaqi tasifi ne, saboda yafi da fa ne aka ce yaqi aka mai da shi da kafi, to sai a ce an yi tasifi a irin nan. Kalimu kuwa a ce kalmu, inda yake kalimu da kasarar lamun a ce ai kalmu ne, wanda kalmu me ma'ana kalmu? Miki. Kalimu kuwa kalmomi. Yana cewa halman ya fi akwai wanda zai iya cika min da alkawarin da ke tsakanina da shi, waye ki ya iya kare ni in sahafu azali, idan magana da nake faɗa ta rarauka suka yi tasifinta wa harrafu suka juya ta, wato fil kalmi bil kalmi, suka zo da suka, suka zo da miki a maganar da suke faɗa min. To To kai ɗalibin je ko malamin hadisi ka kiyaya daga wannan.
نعم.
Fannahau shi yasa a tsaya a san nahau, a san lugogi wajibi ne akan dukkan ɗalibin hadisi.
حق من
Ba daidai ba ne kana neman hadisi a ce mukamin nan baka haddace ta ba. Idan laifi a ce ka haddace mukama, mala yaya, a ce ka haddace mukamin nan da shu'ara'i akalla kafin ai gaba. To kuma a ce nahawu an sani, a ce irin sai alfiyan nan ta Dan Malik ta su Suyudi duk suna ka. To haka shine abin da yake lalle akan duk ɗalibin ilimin hadisi.
نعم.
To
وخذ من الأقوال.
kuma duk abin da zaka karɓa na ilimi ka karɓa daga bakin malamai,
لا من
ba daga littattafai ba, domin idan ka karɓa daga littafi sai kai banna baka sani ba, amma in ka ji daga bakin malamai to wannan ne ka amince daga banna. Yanda Abu Hayyan al-Andalusi yake faɗa cewa wawaye su suke ɗauka littattafai za su iya ɗora jahili bisa ilimi ba tare da an kai wajen malami ba, wanda ko haka ba haka ba ne. Yazunnul gumru أن الكتب تهدي أها فهم لإدراك العلوم وما يدري الجهول بأن فيها مجاهر حيرت لب الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ لردت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تزل أرل من توم الحكيم.
Allah ya saka da alheri.